Abban Sojoji, littafi na 77. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 77. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda fuskar shi cike da damuwa ya ce, ina fa lafiya, Junaid na can a raye ko a mace, na rasa ganewa. Don Allah ka je ka duba min shi, ban san me ke shirin faruwa da ni ba. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Boss Bature wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. A ruɗe SGR ɗin ya ce, ba na fahimtar ka Abba, me ya faru da Junaid ɗin? A ƙagare Abba ya ce, ka je ka gan shi kawai, san ma baya motsi kamar matacce. Tun kan ya kai ƙarshen tashi maganar tashi, SGR ɗin ya har hanzari ya kama hanya ya fice daga ɗakin. Shi ma abban nasu ya bi bayan shi cikin sauri. Marshal Umar ne zaune a gefen gado, su kuma sufawan suna daga tsaye cikin yanayi na damuwa. Sun tashi ne suna ta zirga-zirga ya fi a ƙirga har ruwa suka ƙara yayyafa mishi, amma ko motsi babu. Hakan yasa duk suka sha jinin jikinsu. Shigowar babban yayan nasu tare da abban nasu yasa suka juya tare suna kallon su. Ganin SGR yasa suka matsa tare da bashi wuri ya wuce. Kai tsaye ya hau saman gado ya ƙarasa har inda Junaid ɗin yake kwance, fuskar shi na fuskantar silin. Hannu ya saka tare da shafa gefen fuskar shi da kuma wuyan shi, kafin daga bisani ne ya janye hannuwan nashi zuwa saitin zuciyar shi. Yana aza hannuwan shi a saman wurin, nan take zuciyar Junaid ɗin ta shiga harbawa da sauri da sauri. Gaba ɗaya duk sun yi zuru suna jiran jin me zai ce, tsoron su kar a ce Junaid ya mutu. Sai faman addu'o'i suke a cikin zuciyoyinsu akan Allah ya kar ya tabbatar da hakan, dan ba za su juri rashin ƙanin sunan ba. Ɗan ƙayataccen murmushi SGR ɗin ya shi kanshi ba ƙaramin kwanciyar hankali ya samu jin zuciyar Junaid na bugawa, duk da ya yi mamakin abin da abban nasu ya sanar da shi na cewa zuciyarsa ta tsaya da harbawa, bayan shi kuma da ya zo ya sanya hannuwan shi a wurin zuciyar shi tana harbawa. Jin yayi shiru bai ce komai ba ya sa abban nasu cewa, son me ya faru? Junaid yana raye kuwa? A ɗan tsorace yayi maganar saboda tsoron amsar da za ta biyo baya. Cike da tabbaci SGR ya ce, Junaid fa ba mutuwa yayi ba, he is still breathing. Yanzu haka ma bacci yake yi. Wata iriyar ajiyar zuciya abban nasu ya sauke tare da faɗin alhamdulillah, ba shi kaɗai ba hatta sauran 'yan uwansa sanda suka ce alhamdulillah. A hankali SGR ɗin ya sanya tafin hannuwan shi tare da ɗan bubbuga bayan Junaid ɗin ya ambaci sunan shi. Junaid, Junaid. Kai tsaye kiran ya shiga cikin kunnen shi. Ai kuwa a shagube ce, please Abba, leave me, leave me alone. Ni baccin bai ishe ni ba. Tun ɗazun ka takura min na tashi nice. Bai karasa maganar ba saboda buge mishi baki da ya ziyar yayi. Hakan yasa ya ware idanun shi da ke ɗauke da bacci yana kallon su biji-biji. Ganin yadda suka yi mishi ƙawanya sun zuzzuba mishi ido yasa ya miƙe zaune yana faman murza idanuwan shi don ya shaida su. San ma bakin abban nasu ya kirfuwa saboda tsabar farin ciki. Gaza jurewa ya dan ma haka cikin sauri ya karasa daga gefen gado ya dan rusina tare da rungumo shi a jikin shi yana cewa, Junaid, na shiga tashin hankali sosai saboda halin da ka shiga. Ba ƙaramin daɗi na ji ba da ka farka. Da ban san wani hali zan tsinci kaina ba. Ya karasa magana tare da ɗan janye jikin shi daga na Junaid ɗin ya ce, faɗa mun menene ke damun ka shalele na. Turo baki Junaid yayi tare da cewa, Abba, su wane ne waɗannan? Ni fa ban gane su ba, kuma kana ganin wani ya bugar min baki baka ce komai ba. Hannu SGR ya saka tare da ƙara make mishi bakin shi. Ai kuwa rai a ɓace Junaid ya saka musu kukan shagoba yana bubbuga kafafuwan shi. Hakan ba ƙaramin nishaɗi ya sa su ba. Cikin shekar kuka ce, wallahi ba zan yadda ba, duk wanda ya ƙara bugar min baki na sai na rama. Hannu SGR ya ƙara sawa tare da ɗan buge bakinsa. A fusace Junaid ɗin ya juya ya ɗaga hannuwa zai rama. Tsayawa SGR ɗin yayi yana kallon ikon Allah. Junaid kuwa tuni idanuwan shi sun washe ganin babban yayan su yasa yayi saurin janye hannun shi. Sai lokacin ya gane cewa ashe duk su ne. Cikin sanyin murya ya ambaci sunan shi, babban yaya, sannan ya juya tare da kallon Umar da ke daga zaune a gefen gado ya ce, ya Umar. Bin su yayi ɗaya bayan ɗaya yana kiran sunayensu, a ƙarshe ya ce, me ya faru ne na gan ku a nan? Abba, ko dai idanuwa na ne ke nuna min ba daidai ba? Umar ne ya ce, Junaid, mun same ka a wani yanayin shi yasa ka gan mu a nan dukkaninmu. Amma yanzu alhamdulillah tunda ka farfaɗo. Ka hanzarta tashi mu tafi masallaci mu yi sallah duk a time duk da ma lokaci ya wuce. Kallon su Fawan Umar yayi Kallon su Fawan Umar ɗin yayi tare da cewa, ku yi sauri sauri ku zo mu tafi.
Amsa mishi suka yi da to, sannan suka fice daga ɗaki. Su kuma sai da suka jira Junaid ɗin ya shiga toilet ya ɗauro alwala sannan suka fito a tare. Don tsabar gatanci ma Umar ya goya shi a baya, shi kamar ma wani ƙaramin yaro. A haka suka tafi da shi. Duk wannan budirin da aka sha, Harun na laɓe yana sauraron su, babu wanda ya san da shi daga shi sai shot a jikin shi. Murmushin takaici yayi tare da cewa, "Kun makaro, aikin gama ya riga ya gama, dole ku rasa Junaid." Washe gari, Serish a washe gari da wannan yanayin da ta kwanta da shi ta farka, da ƙyar ta iya nufar toilet ta yi wanka tare da fitowa ɗaure da tawul. Shafshaf ba tare da ɓata lokaci ba ta kammala shirya kanta cikin school uniform ɗinta, riga da wando. Bayan ta kammala ta shafe jikinta da body oil ɗinta. Bin ko ina ta yi da jikinta na jikinta tana feshe shi da turare, gaba ɗaya hankalinta na akan SGR. Abin da ya faru jiya tsakaninsu har yanzu ji take kamar mafarki ne, abun nan da ya faru ba gaskiya ba. Yadda ɓawon ayaba ya ja shi ya sulɓe zai faɗi tare ta taro shi suka faɗa saman gado. Murmushi ta ɗanyi tare da cewa, "Wani ikon Allah, tun da nake kai mishi fruit ban taɓa kai mishi ayaba ba ba tare da na ɓare ba na yanka mishi ita ba kamar yadda nake yanka sauran kayan marmari, amma jiya rabon ayi sai na manta ma na kai mishi ita haka. Lallai ɓawon ayaban nan ba ƙaramin aiki ya so ya yi ba. Da a ce ya faɗi ban san wani irin buguwa zai yi ba." Tsayawa ta yi da tunanin nata na wani lokaci. Ɗago da idanuwanta ta yi a jikin mirror tare da sakin wani irin ƙayataccen murmushi ta ce, "Ɗaya daga cikin amfanin ɓawon ayaba kenan wanda mutane ba su san da shi ba, wato ƙulla alaƙar soyayya ko kuma ƙulla kunya ba." Ƙarasa magana ta yi tare da fashewa da dariya, mayar da flower bomb ɗin ta yi ta ijiye shi a saman mirror ɗin. Sannan ta ƙaraso saman gadon inda ta ijiye short hijab ɗinta tare da ɗaukar shi ta zura a jikinta. Ba ta ɗauki school bag ɗinta ba saboda tana son zuwa kai mishi breakfast ɗin shi before ta wuce makaranta. Slippers ta zura a kafarta sannan ta buɗe ƙofa tare da ficewa zuwa cikin kicin. Tun kan ta ƙarasa ta hangi Hayam cikin kicin ɗin tana taya Azumi girki. Nan take ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Daurewa kawai ta yi tare da saka kai cikin kicin ɗin, bakinta ɗauke da sallama. Juyawa Azumi ta yi daga tsayin da take a gabanta tana kallon fuskar ta ɗauke da murmushi. Cikin sauri Sirish ta gaishe ta. "Ina kwana, Anti Azumi, fatan an tashi lafiya." "A lafiya lau, alhamdulillah. Yau kin sha bacci ko leƙowa kicin ma baki ba. Har na yi tunanin cewa ma ko ma ba kya jin daɗi ne. Shi yasa ma ban tashe ki a bacci ba." Sunna da kai Sirish ta yi tare da cewa, "Anti Azumi, ni kaina ban sanya aka yi na ya bacci da yawa har haka ba. Na so a ce na shiga kicin ɗin da wuri don ma na taya ki aiki." Da ƙyar Sirish ɗin ta kai ƙarshen maganar tata, ganin yadda Hayam ɗin ta zuba mata ido kamar ma za ta haɗe ta. Tana tsaye a gaban chopping board ɗin tana yanka vegetables ɗin da za su yi amfani da shi. "Yanzu Junaid kike jira ya kai ki school ɗin kenan? Na gama har yanzu ma bai fito daga bedroom ɗin nashi ba." Kafin Sirish ta ce wani abu Hayam ta yi karab ta amshe da cewa, "Junaid kuma shine direba ɗinta kenan? School ɗinsu babu bus ne?" Ta jefa ma Azumi tambayar a haɗe. Shiru Sirish ta yi bata ce komai ba, don ma bata san amsar da za ta bata ba. Azumi ce ta ce, "Eh, da yake ma bata jima da fara zuwa school ɗin ba, har yanzu bata saba da wasu abubuwan ba, amma nan ba da jimawa ba za ta fara hawa bus ɗin ne." Ya tsini fuska Hayam ta yi tare da mayar da idanuwanta akan kayan lambu da take yankawa. Ganin yadda Sirish ɗin ta sha jinin jikin ta sa Azumi cewa, "Ba za ki breakfast ba ne?" Cikin sanyin murya ta ce, "A'a Anti Azumi, ba na jin yunwa, in na je school zan ci a can. Amma ina so kafin na tafi in kai ma babban yaya nashi breakfast ɗin. In akwai abun da kuke da buƙata, in akwai daga cikin wanda kuka kammala sai ku haɗa min." Wani irin kallo Hayam ta watsa mata wanda hakan ya sa ta kasa ƙarasa maganar a dabarbarce, ko kuma in ce ta ƙarasa maganar a dabarbarce. "Babu buƙatar ki kai mishi breakfast ɗin shi, ke da za ki tafi makaranta salon ma kawai shiriri ta dan ki late ko? To ki tafi kawai, ni zan kai mishi breakfast ɗin nashi." Cike da isa Hayam ɗin ke maganar ba tare da jin wani ɗar a cikin zuciyarta ba. Ba Sirish ba, hatta Azumi ta yi mamakin yadda Hayam ke magana a gadarance. Duka duka jiyan nan ta zo gidan amma zaƙewar ta har ya fara yawa. Jiki a sanye sai ta ce, "Shikenan Anti Azumi, ni zan wuce." Azumi bata ji daɗin abin da ya faru ba saboda ta san yadda Sirish ke ƙwallafa rai akan son kai ma Iziyar abinci. Gyaɗa kai kawai ta yi tare da cewa, "A dawo lafiya." Juyawa Sirish ta yi kamar ma wadda aka zare malaka. Shu'umin murmushi Hayam ɗin ta sake tare da cewa, "Kaɗan ma kika fara gani, gayyar soɗe kawai." Kasa ƙarasa magana ta yi don ma kada Azumi ta ji.
Bayan Sirish ta fito daga kicin ɗin, tsayawa ta yi a main parlor ɗin tana jiran ganin ko Junaid ɗin zai fito. Ita kanta ta yi mamakin rashin fitowar shi da wuri, saboda har zumuɗi yake yi na sanya kai ta makaranta. Babbar damuwarta shine bata san inda za ta samu school bus ɗinsu ba, saboda wurin ƙarfe 8 take kammala ɗaukar students a areas ɗinsu. Yanzu kuma gashi har da rabi ma ta buga, already bus ɗin ta kammala kwasar ɗalibai, ba za ta same ta ba. Jin shiru bai fito ba yasa ta juya tare da komawa cikin bedroom ɗinta. Kusan mintuna 5 ta fito, hannunta ɗauke da school bag ɗinta, ta kuma sanya sandals ɗinta. Tafiya take tana waiwayen twins ɗin, wai ko za ta gan shi ya fito, amma babu alamar shi. A ranta ta ce ko dai yana a bedroom ɗin abbansu ne, amma kuma ai da asuba yake komawa ɗakin shi don ya shirya in zai kai ni makaranta. Tana cikin wannan tunanin sai ga Junaid ɗin yana saukowa daga downstairs, fuskar nan tashi ɗauke da ƙayataccen murmushin nan. Wankan Pakistan ya yi a jikin shi farare, sai ya fito wani handsome da shi, ya feshe, ya yi fresh, ga wani haske da ya ƙara. Washe baki sai ta shiga yi kamar ma ta je ta rungumo shi. Haka take ji. Saboda tsabar farin ciki, dama abin da take zulumi kenan, wa zai kai ta makaranta in ba Junaid ba? Gashi ko sisi ba ta da su, balle ma ta ce za ta tsaye da taxi ya ta kai ta. Hannun shi na riƙe da key ɗin motar shi, yana karasawa ba tare da bata lokaci ba ya riko hannuwanta a cikin nashi suka fice daga cikin gidan. Ran Hayan ba ƙaramin ɓaci yayi ba saboda ta hangi Junaid tare da wannan yarinya da ta tsone mata ido. Ta wani ɓangare kuma ta yi mamakin girman Junaid, ba ƙaramin kyau yayi mata ba, har ya girma ya kai haka. Bayan sun shiga motar, a hankali ya tashi motar tare da fitowa da ita, ya ja ta da gudun gaske saboda time da ya ga yana ƙurewa. Satar kallon gefen fuskar shi ta yi tare da cewa, "Ko ka san cewa kyau kake ƙarawa?" Murmushi Junaid ɗin ya yi, hankalin shi na nan akan driving ɗin da yake yi, ya ce, "Da me da me kenan na ƙara?" Lissafa mishi ta shiga yi, "Ka ƙara haske sosai, ka ƙara tsayi, ka ƙara komai, kai har da ma AK-47 ma duk ka ƙara." Ai bata ƙarasa magana ba saboda jin yadda Junaid ɗin ya ja birkin mota. Kallon ta yi a ruɗe ce, "Rishi, kin san menene AK-47 kuwa?" Murmushi Sirri ta yi tare da cewa, "A'a, ni ma ban sani ba, na ji kwanakin baya da jimawa Super One na jan ka suna ambaton sunanta, shine na ce ni ma bari na je, bari na ja. Na ji su suna janka da faɗa suna ambaton sunanta, shine ni ma na ce bari na ja ka da faɗa na ambace ta." A jin zuciya Junaid ya sauke jin abin da ta ce, dama sai da maran shi ya bashi cewa bata san ma menene ainihin ma'anar abin da suke nufi ba, shi yasa ma ta furta mishi kalmar. Tambayar shi ta shiga yi me take nufi ne? Ai kuwa nan ya shiga tikar dariya ba tare da ya bata amsar ba. Ya tashi motar suka nufi hanyar makaranta. "Husanna, wai ba za ki fito mu tafi ba? Ya Usman fa yana waje yana jiran mu fa." Ja ce ke ta faman tunatar da Husanna da ke zaune a saman dining table wadda ke shaƙe da kayan breakfast ɗinsu. Tun ɗazun ja ta bata tana ta faman cusan abinci a cikin cikinta, san ma ita ba ta ƙoshi. Ta haɗa wancan ta kwaɓa wancan ta tura a baki. Ran Jad ba ƙaramin ɓaci yayi ba lokacin da ta fito ta samu Husanna ko motsi ma bata yi ba, gashi ko uniform ma bata sanya a jikinta ba. Iya kayan baccin jiya ne a jikinta. Ita kuwa har ta jima ma ta kimtsa kanta a cikin uniform ɗinta, hatta hijabi ta zura a jikinta, hannunta na riƙe da school bag ɗinta. A tsiwace ta ce, "Husanna, ki ajiye wannan abincin ki tashi mu tafi makaranta." Ba tare da ta ɗago ta kalle ta ba ta ce, "Dan Allah jihar ki bari na ƙarasa shanye wannan madarar da na haɗa da zuma." Tsaki Jihar ta ja tare da wucewa tana cewa, "Ba zan bari ki ja min ba, ni kin ga tafiyata. Dan Allah ki jira ni ukci. Kada ku tafi ku bar ni." Ta ƙarasa magana tare da tashi cikin sauri ta wuce cikin bedroom ɗinsu don ta sanya uniform ɗinta. Fitowa Jahan ta yi a farfajiyar gidan ta samu motar Usman yana jiran su. Cikin sauri ta ƙarasa tare da buɗe back seat na motar ta shiga. Daga ciki tana gaishe shi. Amsa mata ya sannan ya ce, "Ina ɗayar take ne?" "Na bar ta a ciki. Idan za ta ɓata mana lokaci mu tafi kawai," a cewar Jihad. Suna cikin magana sai ga Husana ta fito da saurin gaske har da ma har ta kammala shiryawa cikin nata uniform ɗin. Hannunta na riƙe da school bag ɗinta. Tana ƙarasowa ta wuce front seat ta buɗe tare da shigewa ciki ta zauna. Murmushi Usman ya ɗan saki tare da kallon ta ya ce, ta gaban mota, "Yau ba gaisuwa ne?" Ɗaure fuska ta yi tare da cewa, "Ba na son magana ne. Ko ƙoshi ma ban yi ba an taso ni. Makaranta makarantar kamar ma in na yi ma aljanna ma za a saka ni a kanta." Ta ƙarasa magana tare da jan guntun tsaki. Dariya suka saka gaba ɗayansu, hakan ya ƙara tunzura ta. Jan motar Usman ya yi tare da ficewa da su daga cikin gate ɗin gidan.
Abu kamar wasa suna cacar baki da Jahan, sai ga Husana ta dawo backseat wurinta. Harara Jihad ta watsa mata tare da cewa, "Shi yasa ma nace ke zarariya ce, in ma ba haka ba ta ma zaki dawo daga baya gaban mota zuwa inda ma nake son salon jan faɗa ko?" Jin wannan magana ya sa Husana ta cakume wuyan hijabin Jihad, nan fa suka shiga dambatawa a cikin mota. Duk yadda Usman ɗin ya so ya dakatar da su, abun ya faskara. Sun cika motar da tsiwa, sai faman kokowa suke yi. A haka ya samu ya karasa da su cikin makaranta. Tsayar da mota ya yi tare da fitowa ya buɗe musu ƙofa. Kowace daga cikinsu sai faman huci take. Rai a ɓace Husanan ta sungumi school bag ɗinta tare da wucewa fu ta bar su a motar. Cikin sanyin murya Usman ya ce, "Ke ma me yasa ma kike biye mata ne? Ina ganin ki kamar mai hankali, bai kamata ma a ce kina biye ma Husana ba. Ita fa yanzu tamkar kanwarki take saboda taɓin hankali da ke gare ta." Tuni idon jaɗin suka cicciko da ƙwalla saboda tsananin ɓacin ran yadda Husaina ta cakumi hijabin jikinta, duk ta yi uban squeezing kamar ma bata yi guga ba. Jiki a sanye ta kai hannuwa tare da ɗaukar school bag ɗinta, sannan ta tasa ƙafa ta fito daga cikin motar. Tafiya ta so mai tana matse ƙwallar da ke idanuwanta, san ma zuciyarta tana mata raɗaɗi. Sam Usman bai ji daɗin hakan ba, dama kusan kullum in zai kawo su makaranta sai sun yi faɗa a cikin motar, kuma duk Husana ce sila, san ma ba ta son zaman lafiya, kamar 'yar dambe haka take. Shiga cikin motar yayi tare da jan tebar cikin makarantar. "Madan, kin yada ribon ɗinki." Wata irin sanyayyar murya ce ta ratsa kunnanta. Dakatawa Jahan ɗin ta yi da tafiya, sannan cikin sauri ta juya don ta ga wane ne. Waro ido waje ta yi tana kallon shi saboda tsabar mamaki, abun kamar a mafarki take ganin shi. Tsugunawa Junaid ɗin ya yi tare da kai hannuwa ya ɗauki ribon ɗin Jihad da ke yashi a ƙasa. Ɗagowa da shi ya yi a hannun shi, fuskar nan tashi ɗauke da ƙayataccen murmushi. Ya miƙa mata shi tare da cewa, "Ba sai kin gode mun ba, na yi ne don Allah." Har a lokacin bai ɗago da idanuwan shi kalle ta ba. Labban Jihad har kyarma suke wurin son ta buɗe baki ta yi mishi magana, amma sam ta gaza. Gaba ɗaya ta san dare a tsaye tana kallon kyakkyawan fuskar Junaid. Ganin ta ƙi yin motsi ba ta karɓi ribon ɗin nata ba, hakan ya kai hannuwan shi tare da riƙo yatsun hannun Jihad. Buɗe tafin hannuwanta ya yi tare da sanya mata ribon ɗinta a cikin hannunta. Sannan cikin sauri ya juya tare da tunkarar motar shi, ya buɗe ya shige ta ciki, sannan ya yi mata ki tare da janyinta, ya ƙara karya kwana tare da ficewa daga babban gate ɗin makaranta. Sai lokacin Jihad ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya, tunani ta shiga yi, anya ba gezau idanuwanta ke mata ba kuwa? Tiya za ta ga mutumin da ta zana a zahiri kuma a kusa da ita, yanayi mata kuma magana? Gaba ɗaya ta yi confusing ɗin kanta, da ƙyar ta iya jan ƙafarta tare da nufar hanyar class ɗin da aka sanya su a makaranta. Bayan sun kammala aiki a cikin kicin ɗin ne, Hayam ce ta shiga kai abinci tana jerawa a saman tebul. Bayan ta kammala jera musu ta koma cikin ɗakinta. Bata jima da shiga ba sai ga kiran Sufiyan ya shigo cikin wayarta da ke ajiye a saman filo ɗinta. Cikin sauri ta kai hannuwa tare da ɗaukar wayar ta kara wayar a kunnenta, ko sallama bata yi mishi ba kuma bata jira ya yi mata magana ba, ta ce, "Sufiyan, ina trolley ɗin kayana yake? Jiya na bar shi a cikin boot ɗin motarka. Ina so ka min shi yau ɗin nan, ina jiran ka." Tana faɗin hakan ta yi rejecting kiran tare da mayar da wayar ta ijiye a saman filo ɗin. Murmushi ta shiga saki tunawa da abun harin ta SGR. Cike da zumuɗi ta shiga toilet don gyara jikinta saboda ta kai mishi breakfast ɗin shi. Sai da ta fito daga cikin toilet ɗin sannan ta tuna cewa babu fa kayan da za ta yi gayu da su, hatta kayan kwalliyarta duk suna a cikin trolley ɗin nan da ta baro a boot ɗin motar Sufyan. Tsaki ta ja tunawa da wannan, tunani ta shiga yi yanzu ya za ta yi ta je wurin shi. Gashi wannan shotgun ɗin ce a jikinta. Murmushi ta saki tunawa da hijabin da ta zo da shi, don haka cikin sauri ta buɗe wardrobe ɗin da ke a ɗakin, don ma a nan ne ta ijiye jiya. Ɗaukowa ta yi tare da zura hijabin a jikinta, sannan ta kama hanyar fita daga cikin ɗaki tana tafiya a natse kamar wata kamila. Lokacin da ta fito daga cikin korido ɗin, a nan ta samu mutanen gida sun hallara a saman dining chairs suna yin breakfast. Jin takun tafiyarta ne yasa suka ɗago gaba ɗayansu suna kallonta. Hakan ya sa Hayam duk ta bi ta dabarbarce ta shiga 'yan kame-kame. "Azumi, wace ce wannan, ko baƙuwa muka yi ne wai?" Abban su ne wannan tambayar saboda bai gane fuskarta ba. Bawan ya ce, "Kamar ƙanwar Amani na ga suna ɗan yi. Suna ɗan yanayi." Kowa da hasashen shi a kanta, amma ba su gane ta ba, kawai dai suka yi tsaye. Murmushi Azumi ta yi tare da cewa, "Wannan Hayam kenan, ƙanwarsa Amani, jiya ta zo gidan nan lokacin duk ba kwanan kun fita."
Fuska a sake abban su ya ce, "A masha Allah, shine ma ta yi mana zuwan bazata ba tare ma da ta sanar da mu ba." Jin yadda abban su yayi maganar fuskar shi ɗauke da farin ciki, hakan ya sa Hayam ta ƙarasa wurin su tana faman sakin murmushi. Gaishe da abban su ta shiga yi. Dan ɗaure fuska yayi cike da zola ya ce, "Gaskiya fushi muke da ke saboda ba kya son zumunci, gashi nan har ma mun fara mantawa ma da kamannin ma fuskar ki, me yasa ma ba kya leƙo mu?" Sunnar da kai ta shiga tana cewa, "A yi mun afuwa abba, abubuwa ne sun yi mun yawa, shi yasa ma ban samu lokaci na zo ba, amma kuna a raina, shi yasa ma na zo wannan karan dan ma na goge laifina." Kallon juna Ayyan da Jahan suka yi, bakin su kumshe da dariya. Dama su ba a yi musu gwaninta, su dai su Jabir ba su ce komai ba. Binta kawai suka yi da kallo. Kanal Yusuf kuwa hankalin shi na akan abincin da yake ci, amma yana sauraron su. Murmushi Abba yayi tare da cewa, "Ko ke fa yanzu na ji magana, ina fata dai Azumi ta yi miki tarba mai kyau ko?" Daga kai ta yi alamar eh, ta ce, "Azumi ta karrama ni sosai." Ta ƙarasa magana tare da kallon Fawan ta ce, "Ya jikin naka Fawan? Na ji abin da ya faru da kai. Fawan, na shiga damuwa sosai lokacin na so na zo na duba ka, amma ban samu halin zuwa ba, shi yasa ma na yi wannan zuwan nan musamman saboda kai." Baki a sake Fawan ke kallon irin kallon rainin wayan nan. Can kuma sai dan waske tare da sakin murmushi ya ce, "Na gode sosai da wannan kulawar take, kuma jiki alhamdulillahi na ji sauƙi sosai." Jan ya ce, "Ai Fawan ya riga da ya warke, da kin sani ma kin yi zaman ki ma a gida, ko waya kin bugo ki mishi ma ya jiki, ba sai ma kin sha wahalar takowa kin zo ba." Wannan haka yake Jahan, a cewar Ayyan. Nan da nan jikin Hayam ɗin yayi sanyi, ta shiga zazzare ido tana muzurai dan ma bata ji daɗin abin da suka ce ba. Abban so kuwa ba ƙaramin daɗi ya ji ba jin yadda ta nuna damuwarta akan jikin jinin jikin shi, kuma har ta tako ta zo don ma ta duba shi. Ya ce, "Gaskiya na ji daɗin wannan maganar nan daki sosai. Fawan ya ji sauƙi sosai, ga alama nan ma kin gani." Ya yi magana yana nuna Fawan da ke tura wainar ƙwai a bakin shi. Murmushi suka saki a tare ita da Azumi. "Amma dai ina fata za ki zauna mana ko, don ma bana son wannan zuwan naki shaf-shaf a zo irin yadda kika saba a zo a tafi kamar ma ana koran mutum ɗin nan." Yar dariya Hayam ta yi tare da cewa, "A'a Abba, insha Allah wannan karon har sai kun gaji da ni." Jin wannan magana ta Hayam ya sa su yin sakin wani cakulkulin cokulan da ke a hannunsu a tare cikin filet ɗin suka ba da wani sauti kat wanda ya ji hankalin kowa. Kunshe dariyarsu Irfan suka yi saboda sun gane dalilin da ya sa su twins ɗin suka saki cokulan hannunsu. Tuni Hayam ta ji ta muzanta duk ta bi ta turnuƙe fuska tana ɗan tsuke baki. Sai lokacin Kanal Yusuf ɗin ya ce, "Muna miki barka da zuwa baƙuwar mu. Ko da yake ke fa ba baƙuwa ba ce, 'yar gida ce." Ya ƙarasa magana da murmushi akan fuskar shi. Ba ƙaramin sanyi Hayam ta ji ba jin abin da Yusuf ya ce mata. Nan ta shiga sakin murmushi tana cewa, "Na gode sosai ya Yusuf da tarba da na samu a wurinka." Ta jima tana gaisawa da su kafin daga bisani ne ta wuce kicin don ta shirya ma SGR breakfast ɗin shi. Bayan tafiyar ta Marshal Umar ne ya sauko downstairs ɗin ya shirya tsaf a cikin jeans, t-shirt. Ƙarasawa ya yi wurinsu tare da samun wuri ya zauna shi ma. Gaishe da abban su ya yi. Da fara'a akan fuskar shi ya amsa mishi, sannan su kuma su Yusuf ɗin suka shiga gaishe da shi. Amsa musu ya shiga yi kafin daga bisani ya ce, "Ya muka ji da abin da ya faru da su? Ya muka ji da abin da ya faru da asuba?" Ka ji ne kuma ya muka ji da abin da ya faru da su. Da asuba. Murmushi su suka yi gaba ɗayansu. Kanal Yusuf ya ce, "A gaskiya ba ƙaramin tashin hankali muka shiga ba, especially abban mu, don na san ƙiris ya rage zuciyar shi ta buga saboda bebin shi." Dariya suka kuma yi, girgiza kai abban su yayi tare da cewa, "Oh, na zama ma abin tsokana ko? Ai ba ni kaɗai na ji jiki ba, kowa a cikin ku sai da hankalin shi ya tashi akan halin da Junaid ya shiga." Fawan ya ce, "Wai ma ina ma Junaid ɗin yake ne?" Ya tambaya yana kallon abban nasu. Gaban Azumi ne ya faɗi ras saboda ta san cewa duk ba san cewa shi ke kai Sirish makaranta ba. Kafin ta ce wani abu muryar abban su ta katse ta da cewa, "Tun da asuba ma ya bar bedroom ɗina, ina tunanin ko ya je kai sister ɗin shi school ne. Don na jiran nan yana cewa wai zai kai ta makaranta a motar shi." Ai tun kan ya karasa maganar tashi Fawan ya ce, "What? Junaid shi ke kai ta makaranta, for what reason? Ba sa da school bus ne?" Ya tambaya yana kallon abban nasu, gaba ɗaya abun ya ɗaure musu kai. To, dama dai haka ita rayuwa take, duk lokacin da wani abu zai faru dole ne an ce wai sai an samu ƙalubale. Yayin da wani ke son ka a lokacin wani ke ƙinka, yayin da wani ke ƙinka kuma lokacin wani yake jin yana sha'awar ya kasance da kai. Rayuwarmu kenan, haka za ta dinga tafiya, duniya babu hutu.
Har sai ranar da Allah ya ɗauki rayuwarmu. Wato ranar da ya zama numfashinmu shine babu a jikinmu, za mu kwanta ƙarƙashin ƙasa. Shine wannan ranar ka huta in Allah ya ƙaddara ka huta ɗin. Amma rayuwar duniya dukanta babu hutu. Sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana zaɓi na gari, kuma Allah ya ƙara inganta mana abubuwa domin mu amfana baki ɗaya. Sai mun haɗu da ku a littafin.